Wanda ya sai keta mana mutunci ba mu keta masa. Jiya da dare ni da Sanata Kawu mun zauna da mai girma gwamnan jihar Kano. Mun gaya masa ranar wanka ba a ƙoyanci. Akwai munafukai a matakai daban-daban. Ko ka fito ka yi aiki tsakaninka da Allah, ko za mu ci kunyar ka ba za mu hau turo mu ce wane yana munafuntar mu, wane yana munafuntar gwamna. Gara a ce mun 10 ne da a ce mu 1000 ne amma munafukai ne sauran. Ranar wanka ba a ɓoyanci. Akwai abin baƙin ciki, akwai abin takaici. A cikin mu waɗansu suke zuwa ake mutum da su, a cikin mu wasu suke tura musu mutane, a cikin mu ake ba wasu kuɗi su je su raba saboda lalacewa. Idan mutum abin kula yake, ya san ɗawainiya da Mariya Bunkure take yi daidai gwargwado, daidai iyawata. Ya san abin da Profesa Yahaya Isa Bunkure yake daidai iyawarsa. Ya san abin da ɗan majalisa na jiha yake yi daidai iyawarsa. Ya san abin da ciyaman na local government mai gona rafa yake daidai iyawarsa. Ya san abin da kansiloli da advisors da dukkanin yan da suke yi wajen riƙe wannan jam'iyya. Amma saboda lalacewa, wani zai kasa matsayin yana yan da hanci an kai mai 100,000. Wannan akwai abin takaici, akwai abin baƙin ciki. Tafiya ba a yin haka. Shi yasa wancan karon da aka ɓata mu rai, na ce na fita daga APC, ni kaɗai kuma na fita. Saboda ba zan yi munafunci ba, ba zan yi tsayuwar babin jaki ba, ba zan yi mitin da dare in zo kuma na rana in nuna ƙarya ba. Ko na iyar ka baka da sama da Sanata Kawu Sumaila, ko ba ka ƙaunarsa, magana ba ka kuɗi ko magana ka kira waya ɗauka ko ba shi na ce wakilci ba. Mai mutum yake iya kare mutuncin yanki a jihar Kano nan, gwamnoni ne biyu ne muka ɓata da su a kan abin da ya shafi yankin mu. Ai ko ba ka ƙaunar mu ko mun maka laifi, ka san ba ka da sama da mu a yanzu ne, ba mu san abin da Allah zai gobe ba. Kuma ba a baka da mu saboda san zuciyar kanmu ba. Ba mu taɓa zuwa neman fili ba, ba mu taɓa zuwa mun ce a ba mu kwangila ba. In ka ga an yi rigima da suna girma, an taɓa Kano ta Kudu ko an taɓa masarauta, wannan ko da waye ko waye mutum, hali na ke nan, ba zan canza ba. Ba zan yi munafunci ba, ba zan tsaro wani kwamun jaki ba, ba zan raba Allah biyu ba. Idan ina yi, ina yi. Idan kana yi, ka zo a yi da kai. Idan kai dan munafuka ne, ka je kai munafunci. Allah ya fitar mana da kai. Na wallahi wallahi, ko a matakin mazaɓa, ko a matakin akwat, ko a na lokal gamma, ko a na jiha, matuƙar mutum zai wa wannan tafiya zagon ƙasa, muna roƙon Allah, Allah ka bayyana mana shi, ko babba ko ƙarami. Amin. Ai bai kamata Allah ya maka sutura, Allah ya maka baiwa, an maka titi, an maka rijiya, an maka asibiti, an maka polytechnic, an maka sola ko ina, makarantu sai da na gina class ɗin bulo guda 164.
84.
Amma sai ka ga an zo ana zancen banza. Wai ina kira ka ce da matsala, kai kake da matsala. Na rantse da Allah, Turakin Rano da Kawu Sumaila babu da matsala da izinin Allah. Mai girma gwamna ba da matsala da izinin Allah. Mai girma shugaban kasa sai ya tuna masu da izinin Allah. Saboda haka muna da abun faɗa, muna da abun nunawa, muna da abun da za mu faɗa a gani. Saboda haka ba ma jin kunya, ba ma jin tsoro. Kuma lokacin kamfe ya kusa, saura kwana 6. Saura kwana 4, saura kwana 3, za a fara ƙaddamar da kamfen kuma da tsarin mulki da muka a majalisa na Electoral Act ya nuna za a fara kamfen 19 ga wata. Za mu zauna da jagoran mu mai girma gwamnan jihar Kano, shi zai sa ranar da a jihar Kano kuma za a kaddamar da kamfen na 'yan jam'iyyar APC a matakai daban-daban a matakan jihar Kano. Saboda haka wanda bai shirya ba ya je ya shirya. Ɗan munafuka ya kama gabansa. Ko ya ga Singiro da yaro 30 da roka.